أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya sada mu a yammacin yau, wato yammaci na 11 kenan cikin watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina. A cikin darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda muka saba gudanarwa a daidai iri wannan lokaci, a yau za mu tashi akan aya ta 171 a cikin Suratu Ali Imran. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya mana jagora wurin fassara waɗannan ayoyi na Alƙur'ani, kamar yadda muke addu'ar Allah Maɗaukakin Sarki kuma ya amfana mu da abin da muke karantawa. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da ba mu labarin wato waɗanda suka yi shahada, iri jin daɗin da suke a ciki da kuma falalar da Allah Maɗaukakin Sarki ya musu, yadda suke cikin farin ciki da kwanciyar hankali da kuma morewa a lahirarsu. Allah ce yastabshiruna, suna masu bishara, bi ni'matin, game da wata ni'ima ta musamman, min Allah, daga Allah Maɗaukakin Sarki, wa fadlin, da kuma falala ta Allah, wa anna Allah, kuma lalle Allah Maɗaukakin Sarki, la yudhi'u, wato bai tozartar da ajaral mu'minin, ladan bayinsa waɗanda suke muminai. Wato Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana waɗannan da suka yi shahada, yastabshiruna bi ni'matin min Allah, suna bishara, wato suna farin ciki, suna gaya wa duniya cewa bi ni'matin min Allah, ni'ima daga Allah Maɗaukakin Sarki. A nan abin da ake da nufi da ni'ima, sun gamu da ladan ayyukansu a wurin Allah Maɗaukakin Sarki cikakku. Suka je suka tarar da ladaddakin ayyukansu da suka gabatar a nan duniya na ibada, kama daga salloli, azumi, zakka, hajji da zuwa jihadi, gaba ɗaya suka tarar da su a cike. Sa'an nan kuma wa fadlin, da kuma falala ƙari akan abin da suka aikata. Wannan wata kyauta ce daga Allah Maɗaukakin Sarki wanda bai alaƙa da ayyukansu. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su wannan ni'ima saboda amincewarsa da su, yadda da yi da su. Don haka sai ya zama na suna da farin ciki ɓangarorin nan guda biyu: ga aikin da suka aikata sun tarar da ladan, ga kuma wata kyauta ta musamman wanda ba aikin da suka aikata ba duk sun samu. Sa'an nan wa anna Allaha, suna masu farin ciki da cewa lalle Allah Maɗaukakin Sarki la yudhi'u ajral mu'minin, bai tozartar da ladan bayansa waɗanda suke muminai. Wai kada ka zata waɗanda suka yi shahada su ne kaɗai za su samu ni'ima a cikin aljanna ko kuma daraja ko kuma ɗaukaka. A'a, ana gaya mana cewa dukkan wani aiki na alkhairi, duk wani aiki na ibada da bawan Allah mumini ya gabatar a rayuwarsa, Allah Maɗaukakin Sarki ba zai tozartar da wannan aikin ba. Kenan Allah Maɗaukakin Sarki zai ba wannan muminin ladan wannan aikin. Don haka abin da hakan ke nufi, bayin Allah, a yi ƙoƙari a yi samu a yi shahada. Wanda ma bai samu yin shahada ba, ya yi ƙoƙari ya tsaya da ayyuka na ibada da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarni da su.
Ya yi ƙoƙari ya nisanci ayyuka na saɓon Allah da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi hani, ya yi ƙoƙari ya gina kansa akan sunnar Manzo sallallahu alaihi wasallam. Da haka ladaddakin waɗannan bayin Allah, kama waɗanda suka yi shahada da waɗanda ba su yi shahada ba amma sun mutu a matsayin su na muminai, gaba ɗaya Allah Maɗaukakin Sarki ya tanada musu ni'ima mai girman gaske a cikin aljanna. Allah Maɗaukakin Sarki ya arzuta mu. Shi yasa a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa lishahidi inda Allah sittu khisalin. Wanda ya shahada yana da wa'ansu halaye guda shida a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. A wata riwayar ma sab'u khisalin, wato halaye daban-daban har guda bakwai. Abu na farko, yughfaru lahu fi awwali duf'a. Allah Maɗaukakin Sarki yakan gafarta masa zunubansa gaba ɗaya a karon farko. Wa yara maq'adahu fil janna. Sa'an nan wanda ya mutuwan shahada, kafin ya gama mutuwa sai Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna masa mazauninsa a cikin aljanna. To kun ga duk wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna masa mazauninsa a cikin aljanna, ba zai ji zafin wannan mutuwar ba, sabida kallon abin da ke mallakarsa a aljannan nan zai ɗauke masa wannan raɗaɗi na mutuwa, wannan wahala ta mutuwa, wannan shaƙewar mutuwa gaba ɗaya ba zai gamu da shi ba. Yana nan yana la'akari da abin da yake gani na mazauninsa. An gane ko? Sa'an nan kuma wa yujaru min azabil qabr. Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗau alƙawari duk wanda ya mutuwan shahada, Allah Maɗaukakin Sarki zai tsare shi daga azabar kabari. Duk daɗewan da zai yi a cikin kabari ba zai gamu da wata azaba ta Allah Maɗaukakin Sarki ba. Wa yu'manu min al-faza'il akbar. Za a tsare shi kuma a amintar da shi daga wato tashin hankali wanda yake mafi girma, alfaza'ul akbar. An gane ko? Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu labarin faza'ul akbar: la yahzunuhumul faza'ul akbar wa tatalaqahumul mala'ikatu ko hadha yawmukum alladhi kuntum tu'adun. Abinda ake kiransa faza'ul akbar shine ranar da za a yi busa ta farko, ranar da mala'ikan mutuwa zai yi busa ta farko. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shi mana akwai mala'ikan da Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce shi, ya halicci ƙaho, ya ba mala'ika wannan ƙahon, ya sa mala'ikan ya kafa ƙahon nan a bakinsa, ya ce masa jira, zan ce maka ka hura, idan na ce hura kawai ka hura. To wannan hurawar da mala'ika zai yi shine na wannan busan, shi zai kashe mutanen da suke rayuwa a cikin sammai guda bakwai da waɗanda suke cikin ƙasai guda bakwai, illa ma sha Allah, in banda mala'ika Jibrilu, mala'ika Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, su ne kaɗai za su rage idan aka yi wannan busa. To wannan busa ne wanda yake na tashin hankali, an gane ko? Wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu labarin sai ke cewa inna zalzalata sa'ati shay'un azim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azab Allah shadid. Duk a lokacin da aka yi wannan busan farko, zaka ga mace wanda take da juna biyu, saboda tashin hankalin da take shiki, fargaban da zai shiga cikin zuciyanta zai sa wannan juna biyu din ya zube. An gane ko? Wanda take shayar da jariri za ta jefar da wannan jariri. A dukkan wa'annan al'amura guda biyu da suke faruwa, ba su san cewa ma sun aikata wa'annan ayyukan ba, saboda mai tsananin tsoro. Mace har cikinta ya zube bata sani ba, ta jefar da jaririn da take shayarwa bata sani ba. Za ka ga mutane gaba ɗaya sun kiɗime, sun rikice, hankalinsu ya tashi. Allah ya ce za ka gansu cikin maye, alhalin kuwa ba maye suke a ciki ba, amma walakin na azab Allah shadid.
Suna cikin azaba ce mai tsananin gaske, azaba ta tashi hankali. Waɗanda suke cikin kaburbura su da kansu za su tarar da kansu a cikin tashin hankali a wannan lokacin, amma banda waɗanda suka yi shahada. Shine wa yu'manu min al-faza'il akbari, shi wanda ya shahada za a amintar da shi daga wannan tsoron da za a yi na tashin hankali mafi girma wanda za a yi busan ƙaho na farko. Wa yudaw ala ra'sihi tajul waqari, shi wanda ya shahada akan sa masa wato hulan kan sarki wanda yake na natsuwa. Al-yaqutatu minha khairun min ad-dunya wa ma fiha. Za a yi wannan hulan da ƙwayoyi na yaƙut, wato wani kayan ado ne mai tsada, amma akwai bambanci na lahira da kuma na duniya. To na lahiran nan da za a gina hulan nan, za a yi saƙan hulan nan da su, kowace ƙwaya ɗaya darajanta ya fi duniya da abin da ke cikinta gaba ɗaya. To da wa'annan ƙwayoyin ne za a sarrafa a ɗinka masa hulan kan sarki, a sanya masa wannan hular. Wa yuzawwaju 72 zawjatan min al-huril aini, za a aurar masa da mata 72 na daga hurul aini dalilin mutuwarsa na shahada. Wa yushaffa'u fi 70 min aqaribihi, Allah subhanahu wata'ala zai ba shi damar ya sheshi mutane 70 na cikin makusantansa. To wa'annan darajoji guda shida zuwa bakwai, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi darajoji ne waɗanda Allah maɗaukakin sarki yake ɓanshi waɗanda suka yi shahada, su ne za su samu waɗannan darajoji. To da Allah ƴan uwa, ko dan albarkacin waɗannan darajoji kaɗai bai isa mutum ya nemi mutuwar shahada ba? Me za a yi da irin wannan rayuwar da muke a ciki? Wani daɗi muke samu a wannan rayuwar har za mu rinƙa zama muna ɓata wa kawunan mu lokaci? Hanyoyin shahada da waya Allah maɗaukakin sarki ya bubbuɗo mana su, amma mukan kakkaushe musu wai don ba ma son mutuwa. Duba da cewa kuma ko da ka mutu hanyar shahada ko baka mutu a hanyar shahada ba dai daga ƙarshe za ka mutu. To menene fa'idar ka mutu bana a hanyar shahada kawai ka huta, ka samu riba biyu? Allah maɗaukakin sarki ya samu gane. An rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah yakan girmama waɗanda suka yi shahada da abubuwa daban-daban har guda biyar, wanda waɗannan abubuwa lam yakun biha ahadan min al-anbiya'i wala ana. Annabi ya ce hatta cikin annabawa babu wanda ya samu ɗaya daga cikin ababen nan, har ni ma, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Yace abu na farko, anna jami'al anbiya'i qadaba arwahuhum malikul mauti. Dukkan sauran annabawa mala'ikan mutuwa ne yake damƙar ransu idan suka zo mutuwa, ko ba haka ba? Yace wallazi yaqdibu ruhi, shi mala'ikan mutuwa shi zai karɓi raina ni ma, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa amma shuhada'u, amma su waɗanda suka yi shahada, fallahu huwa alladhi yaqdibu arwahahum bi qudratihi kaifa yasha. Allah shine zai fitar da rayukansu daga jikinsu da ƙudurarsa ta yadda ya ga dama, ta yadda ya so. Ba zai ba mala'ikan mutuwa daman shi ya fitar da rayukansu ba. Wala yusallitu ala arwahihim malikul maut. Allah ba zai sallada akan rayukansu mala'ikan mutuwa ba. Yace abu na biyu, anna jami'al anbiya'i qad ghussilu ba'da al-maut. Dukkan annabawa idan suka mutu, bayan mutuwansu akan wanke su. Wa ana ughsalu ba'da al-maut, ni ma ko idan na mutu za a wanke ni bayan mutuwa na. Wa shuhada'u la yughsaluna, ya ce amma waɗanda suka yi shahada ba za a musu wanka ba. Wala hajata lahum ila ma'id dunya, ba sa buƙatar zuwa ga tsarkin ruwan duniya.
Sun fi ƙarfin a tsarkaka su da ruwan duniya. Wasalisu, abu na uku, anna jami'al anbiya qad kuffinu, dukkan annabawa an sa musu likkafani bayan mutuwansu. Wa ana ukaffanu, ya ce ni ma Annabi sallallahu alaihi wasallam haka nan za a min likkafani. Amma wa shuhada'u la yukaffanuna, su shahidai ba a sa musu likkafani, da kayan nan da aka kashe su da haka za a je a binne su. Bal yudfanuna fi thiyabihim, za a binne su a cikin tufafinsu. Warrabi'u, abu na huɗu, annal anbiya ila matu, annabawa a yayin da suka rasu, summu amwatan, an kira Yesu da cewa matattu, ko ba haka ba? Annabi ya ce wa idza mittu yuqalu qad mata, ni ma ko idan na rasu za a ce annabi ya rasu. Amma wa shuhada'u yusammuna la yusammuna mauta. Sofa shaidai Allah Maɗaukakin sarki da kansa ya ce wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un, ba a kiransu matattu sai dai a ce sun yi shahada. Ina fata an gane, a ce wane ya yi shahada, ba za a ce wane ya mutu ba. Idan aka ce wane ya rasu, an rage masa ƙimarsa da darajarsa da martabarsa. Ya ce abu na biyar, annal anbiya'a tuta lahum shahadatu yawmal qiyamah, annabawa za a ba su ceto ranar tashi alƙiyama. Wa shafa'ati aidan yawmal qiyamati, ni ma karan kaina ceto na zai zo ranar tashi alƙiyama. Wa amma shuhada'u, amma su shahidai, fa innahum yushaffa'una fi kulli yawmin fi man yushaffa'un. Tun ran mutuwansu duk wayan garin Allah za ba su dama su yi ceto. Cikin waɗanda za su yi ceto tun kafin aje tashin alƙiyama su za su fara ceto. To Annabi ya ce waɗannan darajoji guda biyar Allah Maɗaukakin sarki ya keɓanci wanda ya shahada kai shi kaɗai zai samu waɗannan darajoji guda biyar. Allahu akbar. Wato Allah Maɗaukakin sarki ya mana gata, gatar ta mana yawa, har mun koma ba ma ganin wannan gatar kamar wata gata aka mana. Ina fata an gane. Kusa aka ce idan mutum ya samu abin da yake so gaba ɗaya, da ya ƙarshe ya rasa abin da yake nema ma a rayuwarsa, komai da komai an masa goma na arziki, sai ya ɗaga hannayen shi, ya Ubangiji kashe ni. To mu Allah Maɗaukakin sarki ya mana gata, mu musamman mu al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, an ba mu hanyoyi na samun aljanna da yawa, hanyoyi na jin daɗi da yawa, hanyoyi na rabota a duniya da lahira da yawa, amma gaba ɗayansu muka zo muka ɗauke su muka watsar da su a bayan bayanmu. Wai mu a ganin mu wannan duniyar ta mana, ta ishe mu, ba ma buƙatar sai an je lahira a ba mu aljanna a ba mu kaza, duniyar daɗinta ya ishe mu. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. To dukkan waɗannan ayoyi da hadisai Allah subhanahu wata'ala yakan kawo mana su ne saboda ya zame mana ga masu hankali sun yi amfani da hankalin sun zaɓi abin da ya fi musu. To ana rayuwa a nan duniya, in ma ba su zaɓa ba, duk wanda bai yi aikin hankali ya zaɓa ba, to za a kai ga inda zai yi nadama. Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu da wannan guri. Na'am.
الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم.
To wannan siffa ce ta wa'anda Allah Maɗaukakin sarki cewa anna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minin. Siffa ta wa'annan mu'minan shine kamar haka: alladhina istajabu lillahi, wa'annan da suka amsa kiran Allah, war rasuli, haka nan suka amsa kiran manzon Allah. Allah da manzonsa sun kira su kuma suka amsa wannan kiran. Min ba'di ma asabahumul qarh, a yauce suka amsa wannan kiran? A ji da kyau, sun amsa wannan kiran ne min ba'di, a bayan ma asabahumul qarh, wato alqarhu raununnuka, asabahum sun rigata sun shafe su. Lillazina ahsanu minhum, wato wattaqau, ga wa'anda suka kyautata ayyuka a cikin su, wattaqau suka ji tsoron Allah, suna da ajrun, wato lada, azimun, mai girman gaske. Allah subhanahu wata'ala yana yabon sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da duk ma wanda ya amsa kiran Allah, ya amsa kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan an gama yaƙin Uhud, an yi yaƙin Uhud ranar Asabar, kamar yadda tarihi ya nuna. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan sallan Juma'a a ranar Juma'a aka zauna, aka yi shawarwari, aka shimma shawara za a fita aje a yaƙin Uhud. Aka fito ranar Juma'a da yamma, aka je aka kwana, ranar Asabar aka gabza yaƙin Uhud. To da aka gama yaƙin Uhud ranar Asabar, mushrikai sun samu galaba akan muminai, galaba mai girman gaske. To aka gama wannan yaƙi a wannan ranar. To shikenan, bayan mushrikai sun kama hanya za su koma can wato Makka, suna kan hanya sai suka yi nadama, suka ce to mun je mun yi yaƙi, mun ci nasara, amma me ke nuna cewa mun ci nasara? Ba annabin muka kashe ba, wa'annan manya-manyan sahabbansa gaba ɗaya ba a kashe ko ɗaya ba, ba a ganku da ganima ba, ba a ga kun kamo matayensu ba, to ina nasara take? Suka ce to shawara ita ce mu koma mu je mu kashe su gaba ɗaya, mu kama ‘ya'yansu da matansu, mu maida su bayi da kuyangi. Wannan ita ce nasarar da za mu samu, wanda kowa ya gani ya san mun ci nasara. To shikenan, Allah Maɗaukakin sarki ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da mushrikai suka yanke shawara, amma Allah Maɗaukakin sarki ya riga da ya jefa tsoro a cikin zukatansu. An gane ko? Amma Allah yana so ya gwada sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarfin imaninsu. Sun dawo daga yaƙin Uhud suna jimamin ‘yan uwansu da iyayensu da ‘ya'yansu da aka karkashe a wannan ranar kenan ko? A hannu guda suna fama da raununnukan da suka samu waɗanda aka raunata a yaƙin Uhud. Ai mun faɗa hatta Annabi sallallahu alaihi wasallam an karya masa haƙorin sako a yaƙin Uhud. Sa'an nan kuma aka fasa masa goshi, a fuskansa nan ma ya samu rauni. To wa'annan raunuka manya-manya guda uku a fuskan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai da ya kamata yana shi yana kwance yana jinya, ko ba haka ba? To akwai waɗanda raunukan su ma sun fi wannan. Akwai wani sahabi yake cewa shi da ɗan uwansa gaba ɗayansu an raunata su, wanda ya kai ga cewa ɗan uwan nasa ma bai iya tashi ya tafi da kansa sai an riƙe shi. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya yi wahayi a gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya gaya wa sahabban nan gaba ɗaya a fita a je kuma a bi wa'annan kafuran suna dan dawowa. A je a sake yaƙi. Akwai wani gu wanda ake kiransa Hamra'ul Asad, yana da ɗan nisa daga Madina, amma Allah Maɗaukakin sarki ya umarce su tashi zai can wannan gurin su tare wa'annan mushrikan. To haka nan suka taso, kuma Annabi ya sanar cewa babu wanda zai je wannan yaƙin sai wanda aka yi yaƙin Uhud da shi a jiya, ranar Lahadi kenan. Ya ce jiya Asabar yaƙin da aka yi, wato banda wa'annan munafukan da suka ƙi zuwa, banda su, zallan wa'annan da suka je yaƙin Uhudun dai da raunukansu da wahalan da suke ciki da jimamin da suke ciki, amma a fito kuma a tafi yaƙi. To haka nan suka amsa kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam suka fito aka je wannan yaƙi. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya jingina musu ya ce allazina stajabu lillahi war rasul min ba'di ma asabahumul qarh. Wa'annan da suka amsa kiran Annabi Allah, kiran Allah da kiran Annabi bayan ko raununuka sun same su. Da Allah mutanen mu inda a yanzu ne mutane da an bijirewa Annabi gaba ɗaya. Kun je yaƙin Uhud ba ku shiga laba ba, sa'an nan ga raunuka, sa'an nan kuma a wannan wace gari kawai a ce kuma ku tashi ku tafi wani yaƙin kuma. Amma duk Allah Maɗaukakin sarki yana so ya gwada ƙarfin imanin Sahabbansa. Wai duk abin da Allah ya ce musu za su yi ko za su ƙi Allah? Duk abin da Allah ya ce, Annabi ya ce su aikata, za su aikata ko za su saba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam? To amma saboda suna da cikakken imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna matuƙar san Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna da cikakken imani da maganar Allah, ba su yi wata wata ba, haka nan suka fito gaba ɗayansu suka tafi wannan yaƙi. To shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ce lillazina ahsanu minhum wattaqau ajrun azim. Wato ajrun azim, akwai wani lada mai girman gaske, lillazina ahsanu, ga wa'annan da suka kyautata, minhum, a cikin su. Wato wannan kyautatawa da suka yi shine na fitowa su je wannan yaƙi su amsa kiran Allah da kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba wai akwai wa'anda suka kyautata minhum a cikin su, akwai wa'anda ba su kyautata ba, a'a, wato kyautatawar ta fito daga gare su gaba ɗayansu. Duk wa'annan da suka fito wannan yaƙi sun kyautata aiki. Wattaqau, sa'an nan kuma suka ji tsoron su saba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wa'annan siffofi guda biyu Allah Maɗaukakin Sarki ya jinjina musu, ya yaba musu akan wa'annan. Sun amsa kiran Annabi kai tsaye, sa'an nan kuma suka ji tsoron su saba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ce kai ya tanada musu wata lada mai girman gaske a wurin Allah Maɗaukakin Sarki ranar gobe kiyama. To wannan duk wato Allah subhanahu wata'ala yana nuna mana amfanin amsa kiran Allah da kuma kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba kuma wai sai a wurin jihadi kaɗai ba, an gane ko? Ba kuma sai lokacin da waɗanda suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, a'a, kiran Allah yana nan a cikin Alƙur'ani, kiran manzan Allah yana nan a cikin hadisai, yana kiran mu zuwa ga mu bi ayyuka na ɗa'an Allah gaba ɗaya, mu guje wa ayyuka na sabon Allah gaba ɗaya. To har yau har gobe idan za ka bi karantarwan Alƙur'ani, ka ƙaurace wa ayyukan sabon Allah wa'anda muke gani sun wanzu a duniyar yau, ka ƙeɓance kanka, to wannan ma yana daga cikin nau'i na jihadi. An gane ko? Yana daga cikin nau'i na jihadi. Sahabbai sun dawo daga yaƙi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu kun dawo daga ƙaramar yaƙi, saura babban yaƙi. Menene babbar yaƙi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu babbar yaƙi shine mutum ya yaƙi son zuciyarsa. Saboda yaƙi da kafuri kana iya ɗauko takobi, ko a zamanin yanzu ashe ka ɗauko bindiga ka harbe shi ka kashe, to zuciyarka fa, abinda zuciyarka take so baka isa ka je ka kamo zuciyar nan ka fidda ka jefar ba, ko baka isa ka je ka aikata wani abu wanda zai cutar da wannan zuciyar ba. Haka za ka haƙura da wannan abin da ke cikin zuciyarka, illa iyaka abin da ake buƙata ka yi dauriya. Zuciyarka tana raya maka kalli abu kaza na haramun, kai kuma ka ce ba za ka kalla ba. Zuciyarka na raya maka ka saurari abu kaza na haramun, ka ce kai ba za ka saurara ba. Zuciyarka na raya maka tashi ka je go kaza, alhalin ko wurin sabon Allah ne, ka ce ba za ka je ba. To wannan shine babban jihadi. Yan uwa, mu tsaya, muna da jihadi a gabanmu. Ga duk wanda yake buƙatar yin jihadi, kada ka ce yanzu babu zamanin jihadi, har yanzu har gobe ana jihadi. To da haka duk wanda ya amsa kiran Allah, ya amsa kiran manzan Allah, ya yi tsoron saba musu akan abin da suka yi umarni, to Allah Maɗaukakin Sarki ce lahum ajrun azim, suna da lada mai girman gaske. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon wato amsa kiran Allah da manzan Allah. Na'am.
الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل.
To Allah Maɗaukakin Sarki ce allazina qala lahumun nasu, su ne wa'anda wa'ansu mutane suka ce musu innan nasa, lallai fa mutane, wato Abu Sufyan shine annasa na biyu ɗin nan, suka zo suka ce musu innan nasa, lallai mutane, qad jama'u lakum, sun tattaru saboda ku, fakhshawhum, ku ji tsoron su, Fazadahum imana, haka sai ya ƙara musu ƙarfin imani. Wa qalu, suka ce hasbunallahu, wato Allah ya ishe mu, wa ni'mal wakil, ma dalla da wakili abun dogaro shine Allah maɗaukakin sarki. To game da yaƙin wato Hamraul Asad, mun ji cewa wa'annan Allah maɗaukakin sarki ya jefa musu tsoro, amma dalilin jefa musu tsoron a cikin zukatansu, akwai wani mushriki daga cikin mushrikan da suka yi alkawari na zaman lafiya tsakaninsu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya fito sai ya gamu da Abu Sufyan. Kafin dai ya je inda Abu Sufyan yake, sai ya biyo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake akan hanya a nan wato Hamraul Asad. Sai ya tarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake ce masa, to ni dai ba musulmi bane, ban kuma tare da kai akan addininka, amma akwai alkawarin zaman lafiya tsakaninmu, amma na tausaya maka abin da ya faru da kai da sahabbanka a yaƙin Uhud. Gashi kuma a yanzu haka Abu Sufyan da mutanensa sun yi gangami za su sake dawowa, kuma suna buƙatar wannan yaƙi ya zama shine yaƙi na ƙarshe tsakaninka da su, wato wai za su kashe Annabi da sahabbansa gaba ɗaya, ya zama na sun kulle babin yaƙi tsakanin musulmai da mushrikai. Ya ce amma ni zan yi amfani da dabaruna da duk abin da zan iya don na sanya musu tsoro a cikin zukatansu. To da ya je a matsayinsa na mushriki, ba su yi tunanin zai iya taimakawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Abu Sufyan na ganin sai ce, kai wane, menene labarin abin da ke Madina? Ya ce masa, ya Abu Sufyan, ni abin da na gani ban taɓa ganin irinsa ba. Annabi Muhammad ya fito da shi da sahabbansa, suna nan suna shike da haushin abin da kuka musu ajiyan nan. Sa'an nan hatta wa'annan munafukan da suka zuwa tare da shi sun taho sun yi nadaman abin da suka aikata na rashin zuwa yaƙin Uhud. Yanzu sun taho a fusashe, ransu a ɓashe, suna sha'awar kawai su game da ku a yi faɗan nan, kuma sun taho da yawa wanda ba taɓa ganin irinsa ba. Abu Sufyan ya ce, wai daga gaske kai faɗi? Ya ce ai ma da na gansu abun ni da kaina ya tada min hankali, har na yi wa'ansu waƙoƙi a game da su na yaba musu. Da haka shawaran da zan ba kai Abu Sufyan, wallahi kada ka yadda ka haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kawai ka tattara naka da naka ka yi tafiyarka. To wannan dalili haka sai tsoro ya fada a cikin zuciyar Abu Sufyan da sauran mushrikai gaba ɗaya, suka ce to shikenan. To banda wannan kuma, a ranar Asabar inda aka yi yaƙin Uhud, bayan an kammala, da Abu Sufyan ya zo ya tsaya yana ta baƙaƙen magana a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, har yake cewa suna da Uzza, amma ku ba ku da Uzza, wato babban gunkin su wanda yake Makka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ku gaya masa cewa muna da ubangiji, su kuma ba su da ubangiji. Yace to amma alƙawarin mu, mu sake haɗuwa a Badar nan inda kuka kashe mana manya-manyan mu, shekara mai zuwa mu sake haɗuwa a wannan Badar, mu sake gabza yaki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce insha Allahu za mu sake haɗuwa. An gane ko? To wannan yaƙin ana kiransa al-Badr, Ghazwatul Badr Sughra, yaƙi na Badar wanda yake ƙaramin yaƙi. Ghazwatul Badr al-Kubra shine yaƙi na Badar, babban yaƙin shine wanda aka yi da farko. To amma duk da cewa wannan yaƙin ba a yi shi ba, da wannan da muka ambata yanzu, wato Ghazwatu Hamra'il Asad da Badr Sugra, gaba ɗaya ba a yi wannan yaƙi-yaƙin ba, amma an ambace su da sunan yaƙi saboda Annabi da sahabbai sun taso daga Madina, sun shirya gangami, an tafi har zuwa wa'annan guraren. To da zaran an shirya wa yaƙi, an fita da kayan yaƙi, aka je inda za a yi yaƙi, sawa'un an aiwatar da wannan yaƙin ko ba a aiwatar ba, ana kiransa da sunan yaƙi, yaƙin gu kaza, yaƙin lokacin kaza, saboda an riga da an shirya wannan yaƙi. Duk abin da Allah maɗaukakin sarki ya alƙawarta wa masu zuwa yaƙi kuma, waɗanda suka halarci wannan yaƙin za su samu wannan. An gane ko? To shi yasa malamai suka tattauna wannan ayar a ina aka saukar da ita, akan Ghazwatu Hamra'ul Asad ko kuma Ghazwatu Badr Sughra.
Wannan yaƙin da aka yi kwana ɗaya bayan yaƙin Uhudu, wanda Annabi da sahabbai suka shirya, aka je aka zauna a wannan gurin har tsawon kwana 3. Bayan sun zauna kwana 3 da wa'annan raununukan nasu, da suka samu labarin cewa Abu Sufyan tuni ya iso Makka makayansa da ƴan uwansa, sa'an nan suka sake dawowa Madina. Ko kuma a'a, wannan Ghazwatul Badr Sughra, shi kuma Ghazwatul Badr Sughra bayan shekaran ta zagayo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mun yi alƙawarin yaƙi tsakaninmu da Abu Sufyan, za mu sake haɗuwa a wannan shekara a Badar. Da haka ya shirya mayaƙa, aka kimtsa yaƙi sosai, aka tafi Badar, aka je aka zauna a Badar. Suka jira, suka jira, nan ma Abu Sufyan ya taso zai zo. Allah Maɗaukakin Sarki ya jefa musu tsoro a cikin zukatansu. To sai ga waɗansu mutane suna zuwa kasuwa, Abu Sufyan ya haɗu da su, ya ce ina so ku isa mun da saƙo wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma idan kuka isar da wannan saƙon, ni kuma zan saka muku da wato kaya wanda zai kai nauyin abin da raƙumi zai ɗauka kyauta ran da muka haɗu a kasuwar Ukaza. Akwai wata kasuwa wanda suke shi a tun zamanin jahiliya, ana kira wannan kasuwa Suqu Ukaza, tana nan kamar kasuwar baje koli. Za a taru ne daga yankuna daban-daban na ƙasashen Larabawa, a zo a haɗu a wannan kasuwa, a zauna kwana da kwanaki ana wannan kasuwar. To ya ce idan muka haɗu a wannan kasuwan, zan biya ku abin nan da na alƙawarta muku. An gane ko? To shine wa'annan da 'yan kasuwan da suka yi alƙawari da Abu Sufyan suna tahowa suka zo Madina, suka shigo, suka tarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai za a tafi yaƙi. Suka ce musu ina za ku? Suka ce za mu je yaƙi, dama akwai alƙawarin yaƙi tsakaninmu da Abu Sufyan a banan nan abu kaza. Suka ce Abu Sufyan, kun tuna da lokacin da ya zo har nan cikin gidajenku a nan Madina a yaƙin Uhud, ya muku ba daɗi, kashe-kashe da ku, sa'an nan yanzu za ku je kusa da inda yake? Kuma yadda muka ga sun tana da mayaƙa, suka yi gagaruman shiri, wanda idan kuka je a wannan karon babu wanda zai dawo a cikinku ko guda ɗaya. Da haka shawara, kada ma ku kuskura ku fita. A sai shi ma Abu Sufyan ya yi dabara haka ne kawai saboda ya tsorata Annabi da sahabbai. Ina fata an gane. Kun sa akwai abin da ake kiransa yaƙin shashar baki. Kawai mutane a ta maganganu na rashin gaskiya don a tsorata abokan faɗa. Idan suna da makami guda ɗaya, su ce suna da guda 10 ire-irensu. Idan sojojin sun kai sojoji 10 ko 1,000, su ce suna da sojoji 20,000, 50,000, 100,000. Ko ba haka ba? Wannan abin da ake ta yaɗa ko yanzu zaka ji wato manya-manyan ƙasashen nan suna irin wannan alfahari. Mafi yawa ƙararraki ne kawai, duk abin da suke ambaton nan ƙarya ne, babu gaskiya a ciki. Yaƙi ne kawai wanda ake yi da ƙararraki. To shine da aka zo aka gaya musu ga cewa allazina qala lahumun nasu, wato wa'annan da mutane, wato mutanen nan 'yan kasuwan nan da suka taho daga Makka kenan, su ne annasu a nan. Suka ce musu innan nasa, lalle mutane kenan, innan nasa Abu Sufyan da mutanensa, annasu na biyu ɗin nan. Suka ce wa'annan mutane Abu Sufyan da mutanensa qad jama'u lakum, lalle sun yi taron dangi saboda su yaƙe ku. Fakhshawhum, ku ji tsoro, kada ku fita ku ji ku yaƙi da su. To da suka faɗi haka, Allah ya ce fazadahum imanan. Wannan ɗin ma maganar a madadin ta razana su, ta tsorata, sai ta ƙara musu ƙarfin imani. Wa qalu, suka ce hasbunallah wa ni'mal wakil. Wato Allah Maɗaukakin Sarki ya ishe mu, madalla da wanda yake abun dogaro shine Allah Maɗaukakin Sarki. To wannan kalimar Allah Maɗaukakin Sarki ya yabe su saboda ƙarfin imaninsu da kuma kalimar da suka faɗa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idza waqa'tum fil amri faqulu hasbunallahu wa ni'mal wakil. A duk lokacin da kuka faɗa a cikin wani al'amari na tashi hankali, abin da ya kamace ku kawai ku ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Haka nan kuma an ce wannan kalima ita ce kalima ta ƙarshe da Annabi Ibrahim ya faɗa lokacin da aka jefar da shi a cikin wuta. An gane ko?
Mala'ika Jibrilu ya zo ya tarar da Annabi Ibrahim shi ya kai Ibrahim, abin nan da za a maka yanzu, za a jefar da kai a cikin wuta, ba za ka roƙi Allah subhanahu wata'ala ya kare ka ba? Annabi Ibrahim shi, Allah ya fi ni sanin abin da suka shirya, ya fi ni kuma sanin abin da nake shiki, don haka hasbi Allah wa ni'mal wakil. To wannan Allah Maɗaukakin sarki yana nuna mana cewa muminai na ƙurai ba sa tsoron kowa sai Allah Maɗaukakin sarki. Ko da a kan ransu ne, ko da an ce za a fitar musu da rayukansu, wannan ba zai tada musu da hankali ba. Matuƙar sun san cewa suna kan abin da Allah yake so, suna kan tafarkin Ubangiji, sun bi umarnin Allah, sun bi umarnin manzon Allah, to ba sa fargaba in mutuwa ce, in rauni ne, in asarar dukiya ne, ko ma menene, ba sa fargaba don sun san suna kan gaskiya. Wannan kuma ita ce ƙa'ida ta mallakar gaskiya. Ina fata an gane. Mutumin da yake da gaskiya bai kamata a tarar da shi yana da tsoro ba. Mara gaskiya shi ya kamata ya tsorata. To wai da wanda yake musulmi mumini da wanda yake kafuri, wane ne ya kamata ya ji tsoro? Kafuri. Shi yasa Annabi Ibrahim ce, wa kaifa akhafu ma ashraktum wala takhafuna annakum ashraktum billahi ma lam yunzil bihi alaykum sultana fa ayyul fariqaini ahqqu bil amni in kuntum ta'lamun. Ya za a ce ina jin tsoron kayan shirkanku? Wala takhafuna annakum ashraktum billahi, ko ga ku nan ba ku ji tsoron kun yi wa Allah shirka ba, ba ku ji tsoron Allah ba, amma ni da ban yi shirkan ba, ni ne za ku ce na ji tsoron kayan shirka? Fa ayyul fariqaini, wanne ne ƙungiyoyin nan guda biyu ahaqqu bil amni ya cancanta ya samu aminci? In kuntum ta'lamun, in wai kun kasance masu ilimi, masu sanin ya kamata, wa ya kamata ya kasance yana da aminci? Wanda ya bi Allah zai samu aminci ko wanda ya bi gunki? To shi yasa ƴan uwa, wato mu jajirce abin da muke akai. In ka ga baka jajirce akan abin da kake akai ba, tamkar kana shakka, kana kokonto, wai shin ma addini nan da kake akai addini ne na gaskiya ko kuma na yaudara? To kaga dole ka ji tsoro. Wai abin da ake baka labari idan ka mutu zaka samu a lahiran nan, wai da gaske ne ko kuma ba da gaske ne? To wannan shi yakan sa wa mutane shubuhohi da shakku a cikin zukatansu, shi yake kawo mana rauni a cikin zukatanmu. Amma su sahabbai, saboda imani ya riga da ya kankama a cikin zukatansu, ba sa kwakwaton kome, duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa za su aikata. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. To sa'an nan kuma mu sanya Allah shine gaba-gaba a cikin al'amuranmu gaba ɗaya. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Duk wani abu wanda ya taso maka na fitina da tashin hankali, ka riƙe wannan addu'ar. Allah subhanahu wata'ala zai fidda ka alun salun, babu wani makhluki da isa ya cutar da kai. Na sha gaya mana cewa kurakuran da muke tafkawa da yawa shi yasa muke faɗawa a cikin bala'o'i. Akwai addu'o'i idan zaka fita gidanka, akwai addu'o'i idan zaka dawo gidanka, akwai addu'o'i na tafiyan kasuwa, addu'o'i na tafiya wuri gu mai nisa. Gaba ɗayansu za ka ga ba mu alaƙa da waɗannan addu'o'in. Idan za ka tarar da musulmai guda 50 sun shiga mota sun shiga, za su yi tafiya, inda za ka tambaye su su karanta maka addu'o'in da matafiyi yake yi, wataƙila in kai sa'a ka samu mutum guda ɗaya ko mutane biyu waɗanda suka iya waɗannan addu'o'i. Musulmai fa kenan. Sa'an nan waɗanda suka iya san addu'o'in ma, ba kowa yake addu'ar idan ya tashi tafiya ba. Kawai abin da ke gabansa, ya gama shirye-shiryensa, ya ɗau jakansa, ya rataya, kawai kaman shi yake da ransa, shi yake da ƙarfin kome, bai da Ubangiji, bai da wanda yake sarrafa al'amuransa. Da Allah, wannan aikin hankali ne? To sa'an nan idan ya fito, idan ɗan fashi ya tare shi akan hanya kuma ya rinƙa ƙorafi. Idan ‘yan garkuwa da mutane suka tare shi ya rinƙa ƙorafi. Idan hatsarin mota ne nan ma ya rinƙa ƙorafi. Qultum anna haza, ko ba haka ba? Qul huwa min indi anfusikum. Ka ta mamaki ya aka yi abu kaza ya faru. Kai ne baka nemi Ubangiji ya kare ka, ya kare maka dukiyarka ba. Baka nemi Ubangiji ya tsare maka hanyarka, ya tsare maka dukiyarka ba. To tunda ko ka butulcewa Ubangiji, baka san da shi ba, ka manta da shi, to bari ya manta da kai, ya ƙyale ka da bayinsa.
Ina fata an gane. To shi yasa addinin Musulunci a kullum yana karantar da mu al'amura wanda idan muka bibiye su, muka yi aiki da su, ba za mu taɓa nadama a duniya ba, kamar yadda ko ba za mu yi nadama a lahira ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Na'am.
فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم.
To kafin mu kai ga wannan ayar, akwai abu guda ɗaya da muka manta. Faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, fazadahum imanan. Kusan ana tattauna akan maganan imani. Wai imani yana ƙaruwa, yana raguwa ne, ko kuma imani yana nan, wato wani abu ne wanda idan ya riga da ya shiga zuciya bai ƙaruwa bai raguwa? To magana ta gaskiya ita ce, imani yana cikin zuciya, amma yana nan kaman ɗan adam wanda yake samun abin shi da abin sha da tufafi. Ina fata an gane. Idan yana samun ayyukan alkhairi, mai wannan zuciyar yana yawaita ayyukan alkhairi, imaninsa zai ci gaba da ƙaruwa, zai ci gaba da haɓaka, zai ci gaba da faɗaɗa, har ya zo ya mamaye wannan zuciyar tasa gaba ɗaya, ya zamanto zuciyarsa gaba ɗaya zuciya ce mai haske. An gane ko? Ya koma ya zama tataccen bawa na Ubangiji. Ire-irensu ne Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa waliyansa, saboda imanin ya riga da ya mamaye zukatansu gaba ɗaya, ba sa aikata waɗansu ayyuka na saɓon Allah, sai dai ƙananan laifuka waɗanda ba za a rasa ba na nan da shan. Ire-irensu ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ittaqi firasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nurillah. Ku ji tsoron wato hasashe na mumini, shi yana gani ne da hasken Allah. Daka idan yi hasashe ya faɗi abu, abun yakan tabbata. An gane ko? To haka nan za ka ga mutum yana da imani a zuciyarsa, musulmi ne, amma idan ko bai tsaya da ayyukan alkhairi ba, yana aikata ayyuka na sabon Allah, to nan kuma imanin zai ci gaba da raguwa, zai ci gaba da raguwa. Za a wayi gari cewa zuciyarsa gaba ɗaya ta yi duhu, tamkar babu imani a ciki, amma kuma mumini ne, musulmi ne, bai yadda ya mutu akan wata aƙida ba sai addinin Musulunci. Ko da ko za a kashe, zai je shi musulmi ne, amma kuma ayyukan da yake aikatawa ayyuka ne na sabon Allah. To wannan kuma yana rage ƙarfin imani. To wannan ita ce aƙida wanda take wato ta gaskiya, wanda Ahlus Sunna suke a kai. To sai Allah Maɗaukakin Sarki ce fanqalabu, magana akan wa'annan ɗin zaratan mayaƙan Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka fita zuwa yaƙi, kamar yadda bayani ya gabata, koma ya zamana yaƙi na ghazwatu Badr Sughra ko kuma yaƙi na Hamra'ul Asad. Da suka je wannan yaƙin, bayan sun faɗi wancan kalima, sun dogara ga Allah Maɗaukakin Sarki, suka fita wannan yaƙin duk da tsoratar wanda aka musu. Allah ya ce fanqalabu, sai suka je suka dawo, bi ni'matin min Allah, da ni'ima daga Allah Maɗaukakin Sarki, wa fadlin, da kuma falala, lam yamsashum su'un, wata cuta bata shafe su ba ko mai kankantar wannan cutar. Wattaba'u Ridwan Allah, suka bi yardan Allah. Wallahu dhu fadlin azim, Allah Maɗaukakin Sarki ma abocin falala wanda yake mai girman gaske. An gane ko? A nan waɗanda suka ce wato ayin wa'annan ayan an saukar da ita ne akan gazwatu Badr Sughra, wato yaƙi na Badar, ƙaramin yaƙi wanda aka yi alkawari, suka je suka zauna, suka jira, suka jira, mushrikai ba su zo ba, suka koma. Sai ya zama na fanqalabu, da suka je ɗin suka jira ba mushrikai ba su zo ba, sai suka dawo da bi ni'matin min Allah, ni'ima ta Allah Maɗaukakin Sarki. Ita ce sun je lafiya, suka dawo lafiya, sa'an nan kuma suka samu ladan zuwa jihadi.
Bi ni'matin min Allah wa fadlin, da kuma falala ta Allah maɗaukakin sarki. Da suka je a wannan inda ake wannan yaƙin, sai suka yi dashe a ranakun da suka je ɗinan, rana ce ta cin kasuwa wanda kasuwanni ake tarowa kamar kasuwar baje koli. Suka gamu da cewa ana cin kasuwa a wannan yankin. Abubuwan da suka je da su suka sai da tsada, suka sayo waɗansu abubuwa kuma suka dawo suka ci riba, sai ya zamana sun dawo da ninkin ba ninkin na abin da suka tafi da shi na dukiya. Alhalin ko yaƙi suka je, sai suka dawo da riba. To shine suka je fanqalabu bi ni'matin min Allah ya fadl lam yamsasum su'un wattaba'u ridwanallah. Gashi kuma sun samu, sun bi yardan Allah madaukakin sarki, sun samu yardan Allah. Wa'anda suka ce kuma a'a, wato ghazwatu Hamra al-Asad, suka ce fanqalabu bi ni'matin min Allah, wato sun dawo da ni'ima ta Allah, ita ce zuwa suka je lafiya, suka je suka dawo lafiya, ba su yaƙin nan ba. Wa fadlin, sa'an nan ko falalar ita ce Allah maɗaukakin sarki ya ba su lada kuma, tunda wato a wannan yaƙin ba su dawo da wani riba na dukiya ba. Lam yamsashum su'un, wani abun da yake abun baƙin shiki ko abun wahala bai shafe su ko da ko menene kankanta ba, don mun riga da mun yi bayanin menene almasu ko abu ya taɓa ka ɗan kaɗan hakan nan sai ashe almasu. To ko da abu wanda yake ɗan ƙanƙani hakan nan na cutarwa bai taɓa su ba. Wattaba'u ridwanallah, sa'an nan kuma sun bi yardan Allah. To wallahu dhu fadlin azim, Allah madaukakin sarki ma abocin falale ne mai girma. An fahimci wannan ayar da kyau? Abinda aya take nufi, wato kamar dai aya tana magana a kan mu da muke rayuwa a yanzu. Kun ga kullum abinda muke gudu talauci da wahalan duniya da kunshin rayuwa, ko ba haka ba? Amma kuma ina muke neman mafita daga waɗannan matsaloli? Idan muka tashi sai mu bi hanyoyi waɗanda suke na sabon Allah, mu nemi taimako na maƙiyan Allah su rinƙa gina mu akan aƙidunsu da al'adunsu da halayensu, suna rage mana, wato suna ɓata mana addininmu. Saboda me? Wai muna buƙatar mu samu arziki a hannunsu, muna buƙatar mu samu wadata, muna buƙatar ɗaukaka, muna buƙatar ƙarfin mulki, muna buƙatar duk buƙatun na duniya zalla, ba ma kawo buƙata ta lahira. Ina fata an gane. Ko yanzu da Allah ka taɓa ganin mutane sun niƙa garinsu suka je za su zaka yi wa'annan manya-manyan ƙasashen saboda neman buƙata ta lahira? Duk lokacin da ka ji wai an tafi wa'annan ƙasashe na Turawa, to an je ne saboda buƙatu na duniya. To laifi kuskure na farko kenan. Me yasa mu kullum buƙatun duniya su ne kaɗai a gabanmu? An halicce mu saboda duniya ne? Mun dawo duniyar ba za mu mutu ba ne? To me yasa ba ma tunanin lahira? Duk manya-manyan al'amura idan za a yi su, to wannan za ka ga al'amura na duniya zalla. Idan ana maganar lahira sai dai a masallaci kamar haka, ko kuma lokacin aikin hajji yayi, nan ma za a tafi aikin hajji. To wannan al'amari na lahira. Idan wani ya rasu za a je rabon gado, wannan ma za a yi maganar lahira, ko ba haka ba? Za a binne shi, za a yi maganar lahira. Idan ɗaurin aure ne, za a yi maganar lahira. To nan ne kaɗai za a tuntuɓi malaman addinin Musulunci, ko ba haka ba? Za a je hajji, za a binne mamaci, an yi haihuwa, za a ɗaura aure, za a raba gado, shikenan aikinsu ya ƙare. Abu na biyu, muna neman wa'annan abubuwa ta hanyoyin da ba su dace ba. Muna ganin idan muka bi ƙa'idoji na karantarwan addinin Musulunci ba za mu samu wannan abin da muke nema ba. To shine Allah yake ce mana ga sahabbai da suka fito suka amsa kiran Allah, kiran manzan Allah, suka yi abin da Allah da manzo suke so. Suka fita za su je yaƙi, amma sai suka dawo da dukiya. Yaƙi suka fita, amma sai suka dawo da riba na kasuwanci. To shine Allah ya ce wallahu zu fadlin azim. Allah madaukakin sarki falalarsa tana da faɗi. Ina fata an gane. Ba wai ta inda kike tunanin sai ta nan kaɗai ake samu ba. Idan kana ganin cewa kai ba za ka iya samu ba sai ka biya wa nan ƙasashen Turawan, To wani gashi nan shi bai taɓa biya wa wa'annan ƙasashen Turawan ba, gashi nan kuma yana rayuwa, wataƙila rayuwarsa ma ta fi taka inganci. Ya fi ka morewa duniyar, ya fi ka jin daɗi, ya fi ka kuma samun ɗaukaka a cikin al'umma. To wannan bai isa ya zame mana aikin hankali mu ɗau darasi ba? A sai abun a hannun Allah yake. Duk abin da za ka nema, ka neme shi a wurin Allah. Arziki ba na Allah ba ne? To ka je kana neman arziki a wurin ɗan adam. Da Allah baka nuna wa Allah Maɗaukakin Sarki butulci ba? Sa'an nan ka bi hanyoyin waɗanda suke sanda ka saba wa Ubangiji kace kana buƙatar kuma samun arzikin Ubangiji. Ya za a yi Allah Maɗaukakin Sarki ya baka? Idan ma Allah ya baka, sai wannan abin ya zame maka bala'i, ya zame maka musifa, ya zame maka tashi hankali, ya zame maka ibtila'i a rayuwa, da ƙarshe ba za ka iya shi wannan jarabawan ba. A sai kenan lafiyanmu mu bi karantarwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu bi kuma karantarwan sahabbansa. A duk lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ce mu yi nan, mu yi kawai. Idan muna son izza ne, za mu samu. Idan dukiya muke so, za mu samu. Mulki muke so, za mu samu. Duk abin da muke so za mu samu. Amma ko da ma ba mu samu ba, lahira ita ce babbar abin da muke buƙata. Wannan shine abin da ya kamata a sa a gaba kenan. Saboda abin da Annabi da sahabbai su ma abin da suka sa a gaba kenan. Ba su fito zuwa wannan yaƙin wajen su samu riba ba, amma kawai tunda abin ya bijiro Allah ya kawo, sai suka ci ribar. To kullum idan ka bi hanyar Allah, za ka rinka gamuwa da alkhairai masu ɗumbin yawa. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. To amma fahimtar wa'annan matsalolin yana buƙatar wato kaifin hankali da basira da kuma bibiya na tarihin rayuwar musulunci da musulmai waɗanda suka gabata. Sai Allah ya ce, "Inna ma zalikum shaitan," ko?
إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين.
Allah Maɗaukakin Sarki ce, inna ma, sane dai kawai, zalikum shaitanu, wa'incan inda suka zo suna ce muku innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum, suka zo suna tsorata mutane a cikin Madina, wa'incan shaidanu ne. Yukhawwifu awliya'ahu, suna tsoratar da majibintansu, fala takhafuhum, kada ku ji tsoron su, wa khafuni, ku ji tsorona ni Allah, in ji Ubangiji kenan. In kuntum mu'minin, in kun kasance mu'minai na ƙwarai. An gane ko? To Allah ya ce, inna ma zalikum shaitan. Kun san idan aka ce ash-shaitan, wata siffa ce, siffa ce ta dukkan wani wanda yake maɓarnashi, mai saɓon Allah, wanda yake gina mutane akan saɓon Allah, yana taimawa kawa abin da yake saɓon Allah, to wannan shaidani ne. Sawa'un akwai su a cikin mutane, akwai su a cikin aljani, akwai su a cikin dabbobi, ko ba haka ba? Yawa, to waɗannan su ne shaidanu. Don Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, shayatinal insi wal jinni yuhi ba'dhum. Akwai shaidanu na mutane, akwai shaidanu na aljani. Amma wanda muke kiransa shaidan asalin shine Iblis. To shi wannan Iblis da waɗanda suke na kusa da su, su ne waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa a cikin watan Ramadana za a kakkama su, a ɗaɗɗaura su, a sa su a turke su, ba za su iya cutar da al'ummomi ba. Haka nan ma shaidanu waɗanda suke su ma masu sanya mutane akan sabon Allah. Amma su mutane waɗanda suka siffantu da siffa na shaidanci fa, so akan turke su? Yanzu ba watan Ramadana muke ba? Ba a kiɗe-kiɗe ne? Ba a raye-raye, ba a shaye-shaye, ba a ayyuka na fasadi? To kuma ba an ɗaure Iblis ba? To wa'anne ne suke gudanar da wa'annan ayyukan? Shaidanun mutane. An gane ko? Annabi ya ce baƙin kare shaidan ne. An gane ko? Wato akwai waɗanda suke siffantuwa da siffofi na shaidan hatta cikin dabbobi. To shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ce wa'annan da suke gina ɓarna, suna taimakawa ɓarna, Har suka zo suna yaɗa fargaba a cikin zukatan mutane a Madina, wa'annan shaidanu ne. Don haka tunda su shaidanu ne, yukhawwifu awliya'ahu. To, yukhawwifu, shi shaidanin yana tsoratar da awliya'ahu, majibintansa. Wa'anne ne majibinta a nan? Idan ka ɗau cewa wato yukhawwifu ɗin nan, awliya'ahu shine maf'uli, to sai ya zamana munafukan da suke cikin Madina su ne da suka samu wannan labarin gaba ɗaya hankalinsu ya tashi, suka tsorata, suka razana. Aka ce, eh, dama munafuki da mushriki tafiyarsu guda, dukkansu shaidanu ne. Da haka zaka ga shaidan yana tsoron shaidan, ko ba haka ba? Yawwa, kowane shaidani yana tsoron shaidani ɗan uwansa. Amma wanda yake mumini shi bai tsoron kowa sai Allah kaɗai yake jin tsoro. Ina fata an gane. To idan ko kashe yukhawwifu awliya'ahu, yana iya ɗaukan maf'ulun bihi, maf'ulun da maf'ulun bihi, ko ba haka ba? Kaga idan aka ce ana tsoratarwa, akwai buƙatar wanda aka tsoratar da kuma abin da aka yi amfani aka tsoratar ɗin. Idan aka ce misali ana tsoratar da kai game da maciji, to kaga kai ana baka tsoro ka ji tsoron wannan macijin, ko ba haka ba? To sai ya zama na yukhawwifu awliya'ahu, sun zo ne suna faɗin wa'annan kalaman saboda su sanya tsoron mushirkan Makka a cikin zukatan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wai suna ba su tsoro don su ji tsoron wa'annan mushirkan. To shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ce wa'annan ɗin shaiɗanu ne, wa'anda suka aiko su ma su Abu Sufyanun su ma shaiɗanu ne. An gane ko? To sun zo don su sanya muku tsoron majibintan lamarinsu da suke can Makka, ku rinƙa jin tsoronsu, ku ji tsoron kada ku yi yaƙi da su. Shine yukhawifu awliya'ahu. Sai Allah ya ce fala takhafuhum. Da haka ni Ubangiji ina gaya muku kada ku ji tsoron wa'annan shaiɗanu. Wa khafuni, ku ji tsorona, in kuntum mu'minin, in kun kasance mu'minai. Wato duk wani mumini ya kasance abun tsoronsa shine Ubangiji, abun tsoronsa fushin Ubangiji, abin tsoronsa saɓon Ubangiji. Amma shi ɗan adam ko aljani ko ma wace iri halitta ce, idan dai zai zo ya tilasta ka akan saɓon Ubangiji, kada ka masa biyayya, kada ka ji tsoronsa. Duk barazanar da zai maka, kada ka ji tsoronsa. Ba abin da zai iya maka sai abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara. Don haka idan irin wannan imanin ya zauna a cikin zukatan sauran muminai, ya zauna a cikin zukatan sauran musulmai, to wallahi ba zai taɓa yiwa mu rinƙa zama muna fargaba wa'annan ƙasashe na kafirai suna mana barazana akan tattalin arzikinmu, akan rayukanmu, akan rayuwanmu gaba ɗaya, suna ta mana barazana. Bai kamata ba, bai kamata ba. Menene suke da shi? Duk abin da ake buƙata na rayuwa ɗan adam, Allah Maɗaukakin Sarki ya jibge mana a ƙasashenmu na musulmai, ko ba haka ba? Haka nan kuma su suke nema a wurinmu, ba mu muke nema a wurinsu ba. Abin da suke da shi wanda ba mu da shi kayan banza ne, ba ma buƙatar wannan abun. Idan babu shi muna iya rayuwa, amma mu abin da muke da shi idan ba su da shi ba za su iya rayuwa ba. Ina fata an gane. Abin da muke da shi da arziki da wadata da Allah Maɗaukakin Sarki ya jibge mana, dole su rinƙa bibiyan mu, suna samun wannan abu, da haka za su rayu. Wa'yansu ƙasashen su ko wurin noma babu, babu wani abin da suka mallaka. Idan aka ƙyale su sai dai yunwa ta kashe su. Amma su suke alfaharin cewa su ne masu arziki, mu ne mabukata, mu rinƙa bibiyan su. Idan muka bi su kuma sai sun ɓata mana addinin mu, su ɓata mana al'adun mu, su gina mu akan sabon Allah, wai sa'an nan sai su tsan mana. Ai wannan mun butulce wa ni'imomin Allah. Allah subhanahu wata'ala bai halicce mu ya ƙyale mu haka sai mun je mun nemo abin da za mu rayu ba.
Ci gaban nan da ake tinƙaho da Allah, yanzu idan ba mu da wuta ba za mu iya rayuwa ba? Idan jirgi bai sauka a Najeriya ba za mu iya rayuwa ba? Ina fata an gane. Idan jirgin sama bai sauka a Najeriya za mu rayu ko ba za mu rayu ba? Intanet fa? Ha, to amma su ƙasashen su da ba a samun ruwan sama suna iya rayuwa idan ba da wa'annan ƙasashen da ake ruwan sama ba? Shiririta. Shi yasa idan ka duba gaba ɗaya al'amuran, wato mu mun wautar da kawunanmu. Mu riƙe abin da Allah subhanahu wataala ya ba mu, gode masa. Kada mu yadda mu saba masa ta kowace hanya. Kafin Allah maɗaukakin sarki ya kawo mana addini, ya gina mu, ya ce mu tsaya mu yi addini, sanda ya kawo mana duk abin da muke buƙata. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Ya halitta mana, ya ce duk abin da ke ban ƙasan nan ya halicce shi saboda mu, da ruwa, da itatuwa, da iska, da komai da komai. Allah shi yayi saboda mu samu natsuwa yadda za mu bauta masa. Allah subhanahu wataala ya samu gane. Allah ya ba mu ikon fahimtar daidai da kuma aiki akan daidai. Abinda muka kuskure, Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Akwai mai tambaya? To, sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وإياكم.